To madalla masu sauraron, yanzu kuma ga Aminu Ibrahim Kiyawa ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a saurare, Assalamu alaikum. Labaran duniya, farko muhimman kanin su. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya gana da Muhammad bin Salman, yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya. Ƙungiyar ECOWAS ta sanya ranar da za ta tura dakarunta zuwa ƙasar Nijar. Ƙasar Kuwait ta yi maraba da ziyarar da ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya kai ƙasar Saudiya. Dubban fursunoni Falasɗinawa ne suka fara yajin ƙin cin abinci a gidajen kurkukun Isra'ila. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya gana da Muhammad bin Salman, yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya. A ci gaba da ziyarar aiki da ministan harkokin wajen ƙasar Iran Amir Abdullahi ne ke yi a ƙasar Saudiya, ya gana da Muhammad bin Salman, yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya. Kuma sun tattauna game da damammakin da ƙasashen biyu suke da shi za su iya yin aiki tare da suka hada da ɓangarorin siyasa, tattalin arziki, al'adu, ciniki, sufuri da kuma kimiyya da fasaha. A nasa ɓangaren, Amir Abdullahiyan ya faɗi cewa hanya mafi dacewa wajen samar da ci gaba a yankin shine hanyoyin tattaunawa da kuma haɗin gwiwa da yin aiki tare. Haka zalika, shi ma yarima mai jiran gado ya bayyana cewa Saudiya na ɗaukar kyauta alaƙa da Iran a matsayin babbar dabara, don haka tana da ƙudurin ƙara fa dangantaka tsakaninta da Iran a ɓangarori daban-daban. Da ƙarshe yariman ya gayyaci shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi zuwa ƙasar Saudiya, kana kuma ya bayyana ganawa tsakanin shugabannin ƙasashen biyu a matsayin wadda za ta ƙara ƙarfafa dangantaka tsakaninsu da kuma yankin baki ɗaya. Ƙungiyar ECOWAS ta sanya ranar da za ta tura dakarunta zuwa ƙasar Nijar. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ce hafsoshin tsaron ƙungiyar sun yanke shawara a kan ranar za su tura dakarun ko ta kwana zuwa Nijar bayan wani taron kwanaki 2 da suka yi a birnin Accra na ƙasar Ghana. ECOWAS ta cimma wannan matsaya ne bayan abin da suka bayyana da taurin kan shugabannin mulkin soji da kuma tarnaƙi da suke kawowa a hanyar cimma sulhu game da wannan rikici da ya ƙi cinyewa. Da yake jawabi ga manema labarai bayan taron manyan hafsoshin, kwamishinan ECOWAS kan harkokin siyasa, Ambasada Abdul Fatawu Musa, ya ce ba za su bayyana ranar da suka sanya ba saboda dalilai na dabarun aikin soji. Sai dai ECOWAS ta ce har yanzu ƙofar tattaunawa a buɗe take don warware rikicin ta hanyar lumana, kuma za ta aike wa ayarin kuma ta aike za kuma ta aike wani ayarin shiga tsakani zuwa Nijar don nan da 'yan kwanaki. Ƙasar Kuwait ta yi maraba da ziyara da ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya kai Saudiya. Ministan harkokin wajen ƙasar Kuwait ya nuna gamsuwarsa game da ziyarar da takwaransa na ƙasar Iran Amir Abdullahiyan ya kai ƙasar Saudiya a ranar Alhamis ta gabata. Kuma ya bayyana cewa hakan zai taimaka wajen buɗe sabon shafin alaƙa tsakanin Iran da ƙasashen Larabawa. Sheikh Salim Abdullahi Jabir Al-Sabah, ministan harkokin wajen ƙasar Kuwait, ya ƙara da cewa wannan ziyara ya nuna irin ƙoƙarin da dukkan ƙasashen biyu suke yi wajen dawo da kyakkyawar alaƙa mai ɗorewa tsakanin su, kuma ya taimaka wajen ƙara tabbatar da tsaro da zaman lafiya a yankin da kuma ƙara samun yarda da juna. A nasu ɓangaren, ministan harkokin wajen ƙasar Saudiya a lokacin ganawarsa da takwaransa na ƙasar Iran ya bayyana aniyar ƙasar Saudiya na faɗa dangantaka da ƙasar Iran. Wannan ne ma ya sa a hukumance ƙasar Saudiya ta gayyaci shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi domin kai ziyara zuwa birnin Riyadh. To ma saurare, kada ku sha'afa, labaran suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan Radio VOH Hausa da ke nan birnin Tehran. Ƙasar Mali ta gana da wakilin sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya kan dakarun wanzar zaman lafiya. Gwamnatin ƙasar Mali ta karɓi bakuncin Jean Pierre, shugaban tawagar rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, a wata ziyarar aiki ta kwanaki 2 da ya kai ƙasar ta Mali domin tattaunawa game da matakan da za a bi wajen janye dakarun wanzar zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar nan da ranar 31 ga watan Disamba mai zuwa. Ɓangaren farko da ya fara kai ziyara shine birnin Mopti, inda ya samu rakiyar shugaban dakarun MINUSMA Elkasim Wane, inda suka gana da gwamnan birnin.
Wato Kanar Mejo Abbas Dambele. Tun a watan Yuli ne kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ya kada ƙuri'ar kawo ƙarshen ci gaba da ayyukan wanzar da zaman lafiya a ƙasar Mali da aka kwashe dogon lokaci ana yi, bayan da gwamnatin soji ta ƙasa ta Mali ta buƙaci a janye su. A shekarar ta 2013 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta aike da rundunar wanzar zaman lafiya ta MINUSMA domin murƙushe masu tada ƙayar baya da ke riƙe da makamai da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida a arewacin ƙasar ta Mali. Daga ƙarshe za ku ji cewa dubban fursunoni Falasɗinawa ne suka fara yajin aikin ƙin cin abinci a gidajen kurkukun Isra'ila. Rahotanni sun bayyana cewa dubban fursunoni Falasɗinawa da ke tsare a gidajen kurkukun Isra'ila ne suka fara yajin aikin ƙin cin abinci domin nuna rashin amincewa da gallaza musu da sojin Isra'ila ke yi a inda ake tsare da su. Daraktan ofishin da ke kula da fursunonin Falasɗinawa, Ahmed Al-Qudra, ya kira ga dukkan dakarun gwagwarmaya da ke gabar yammacin kogin Jordan da su fito kwansu da kwarkwatansu a jiya Juma'a domin da zanga-zanga nuna adawa da ci gaba da musgunawa Falasɗinawa da Isra'ila take yi a gidajen kurkuku. Wannan yana zuwa ne bayan da dubban fursunonin Falasɗinawa da ake tsare a gidajen kurkukun Isra'ila suka fara yajin kin cin abinci a ranar Alhamis ta gabata domin nuna rashin amincewa da gallaza musu da ake yi a gidajen kurkukun, inda sojin suka afka wani gidan kurkukun Al-Naqab suka kwashe fursunonin da ƙarfin tsiya suka kai su wani wuri da ba a san ko ina ne ba. To ma saurare, ƙarshen labaran duniyan kenan.